Ana kiran wannan tsauni a yaren Tibeti da Holy Mother, wato tsarkakkiyar uwa. A yaren ƙasar Sin kuwa suna kiransa da tsarkakken dutse. Ɓangaren ƙasar Nepal kuwa suna kiransa da Ubangijin duwatsu. Tsaunin Everest shi ne ya fi dukkanin wani abu a faɗin duniya tsayi zuwa sararin Subhana. Duk da cewa akwai wasu tsaunukan da ake ganin suna da tsayi, amma ba za ka kwatanta su da tsaunin Everest ba. Misali, dutsen nan na Mauna Kea na tsibirin Hawaii da ke ƙasar Amurka, wanda aka auna tsayinsa tun daga can cikin bahar teku. Tabbatar da ya kai mita 10,200, kwatankwacin ƙafa 33,464.6. Amma da aka auna shi daga doron saman ruwa zuwa sama, bai fi mita 4,205 ba, kwatankwacin ƙafa 13,796. Shi ya tabbatar da tsaunin Everest daga doron ƙasa zuwa sama yana da ƙafa 29,031.7, shi ne kowanne tsayi a faɗin duniya. An samu yawan masu ƙoƙarin hawa tsaunin Everest ne a shekarar 2015. Ƙasashen Nepal sun ba da lasisi mai tarin yawa, haka ma yankin Tibeti na ƙasar Sin. Sai dai kuma a ranar 25 ga watan Afrilu na 2015 ne aka yi wata mummunar girgizar ƙasa da ta kai ma'aunin 7.8 wacce ta janyo zabtarewa da rugurguzowar ƙanƙara daga saman duwatsun Everest. A sabili da haka har ta rufe sansanin inda mutane kan taru domin hawa. A bisa wannan dalili ya janyo aka rufe hawa kan tsaunin Everest na wannan kaka kwata-kwata. An samu nasarar ceto gawaki 18 da sojojin ƙasar India masu ba da agajin gaggawa suka yi daga tsaunin Everest ta hanyar amfani da jirgi mai saukar ungulu. Zabtarewa ta fara ne a yankin na Pumori ya gangaro har zuwa Khumbu Icefall, kudu maso yamma da dutsen Everest. Bayan mako ɗaya da faruwar wannan girgizar, aka ƙara samun wata girgizar ƙasar inda ta kai ma'aunin Richter 7.3. Wannan girgizar ƙasar ta rutsa da mutane masu tarin yawa a daidai saman Khumbu Icefall. Sai da aka kawo jirgi mai saukar ungulu da ya dinga jigilar kwasar mutane saboda kayayyakinsu na buƙata duka sun ƙare. An samu lalacewar hanyar da akan bi wajen hawa wannan tsauni, ya zamo babu hanyar da za a hau sama kwata-kwata. Amma abin ba haka yake ba a ƙasar Nepal, inda sama da mutum 9,000 suka rasu, 22,000 suka jikkata. Yankin Tibet da ke ƙasar Sin an tabbatar da mutuwar mutum 25 da kuma jikkatar guda 117. Ba da damar hawa saman Everest ba sai a ranar 24 ga watan Agusta, inda aka ba mutum ɗaya tal dama wanda yake ɗan ƙasar Japan mai suna Nobukazu Kuriki, wanda ya yi yunƙurin hawa har sau huɗu, amma bai sami nasara ba. A watan Oktoba ne ya yi yunƙuri na ƙarshe, amma dole ta sa ya haƙura bayan ya kai nisan mita 700 kacal da zuwa ƙarshen ƙoƙoluwar saman Everest. Wannan ya faru ne saboda irin guguwar iska da kuma tarin dusar ƙanƙara da ta mamaye kan duwatsun.